Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato idan Allah ya nufi bawa ko yake yana son bawa da alkhairi, to sai ta nuna mishi jarabawa da yawa. Ya jarabce ka wannan, ya jarabce ka wannan, ya jarabce ka wannan, ya ga ko za ka ci jarabawa. Idan ka daure ka ci shi, wallahi alkhairi na iya biyo bayan wannan jarabawan da Allah ya maka. In kuma baka same shi a nan ba, to ka kyautata zaton insha Allahu a lahira za ka same shi. Amma mafi akasarin jarabawa ma wallahi tun a duniya, in dai har ka iya cin su, wallahi za ka same su tun a duniya. Saboda haka duk mutumin da ya tsinci kanshi cikin wa'insu jarabawa irin wannan, ya mai da kanshi, wato ya mai da al'amuran shi ga Allah ne kawai. Yanzu kamar wannan ƙasa namu mu ma da wannan jarabawa ke ta zuwa mana daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Inda za mu gane yanzu mu koma ga Allah, wallahi da ya fi mana. Mu koma dukkanmu, mu koma kowa ya kama Allah ya ga ikon Allah. Wallahi za ka ga inda abubuwa za su caccanja a yanzu ba cikin lokaci kaɗan. To amma dukkanmu ɗin sai muna ganin kamar wayonmu ne zai iya sa mu solving. Wayonmu ba zai solving mana wannan problem ɗin ba. Wallahi wallahi problem ɗin da muke fama na musamman na tsaro a ƙasar nan, wallahi tallahi Allah ne za mu koma gare shi. In muka koma ga Allah sai Allah ya kawo mana sauƙi wallahi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dinga cin jarabawan da Allah ya ɗora mana. Mun gode, Allah ya saka mu da, Allah ya sa mu dace.